Bushe irin ta Fir'auna. Babu imani, babu tausayi, babu rahama. Kai, ko yanzu muna da fir'aunoni, kun sani? Bambancin su da Fir'auna kawai ba su samu damar da Fir'auna ya samu, amma ga dukkan alama abin da wasu ke yi ba su bambanci da Fir'auna. Ni wallahi abin da nace, wafi kowa mugunta Najeriya. Mutane, wai wasu mutane dai waɗanda fi kowa mugunta. Bari mu ɗauka kafirai dunkule, su mun ka hiƙi mu matsayinmu na musulmi, su an manyan maƙiyanmu kafirai ko? To wallahi ni wadda nika ji, wallahi al'azim, ko kafirai in ina da mulki, ko kafirai ake wa abin da anna ana wa mutanen jihar Sokoto da Zamfara da Katsina da Kaduna da Niger da sauran wurare, wallahi in dai ina da wani kai in taimaka musu zan tashi.
Wanda nake so da ku shi ɗan je ƙasa, ɗan ƙasa kaɗan, za ku ga alamar share, ku yi mana share. Za ku ga kuma alamar like, ku danna mana like. Kada ku manta, ku yi subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, ta inda za mu dinga sanar da ku a duk lokacin da sabon shirin.
Neman a rufe zunubai, neman rufe zunubai. Don haka wanda ya istighfari ya ce astaghfirullah, kamar yana neman zunubin da an gare shi Allah ya rufe mai shi. Shine ma'anar istighfari literally. Ina fatar kun fahimta. Istighfari wajibi ne akan kowane mutum. Sannan tabaraka wa ta'ala ayoyi da yawa na Alƙur'ani yayi umarni dangane da bayi ne su rinka istighfari. Yana daga cikin abin da Annabi Nuhu ya umarci mutanensa. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yursilis samaa alaikum midrara. Wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Ayoyi masu neman ayi istighfari suna da yawa cikin Qur'ani. To yau za mu ji hadisai inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake umarnin al'ummarsa da yin istighfari. Duk wanda ya san yana da zunubi, to istighfari wajibi ne a kansa. Dole mu tashi mu nemi neman gafara Allah, Allah shi gafarta mana. To hadisin farko da ya kawo dangane da istighfari, kai te ka ce ma yaran can su samu inda sun ka zauna, ba da kai ake ba. Hadisin farko da ya kawo shine hadisin Abu Dharr al-Ghifari. Yace an Abi Dharr radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama annahu qala yaqulu Allahu azza wa jalla ya ibna Adam kullukum mudhnibun illa man afaitu fastaghfiruni aghfir lakum wa kullukum faqirun illa man aghnaytu fas'aluni u'tikum wa kullukum dallun illa man hadaitu fas'aluni al-huda ahdikum wa man istaghfarani wa huwa ya'lamu anni dhu quwwatin ala an aghfira lahu ghafartu lahu wa la ubali. Walau anna awwalakum wa akhirakum wa hayyakum wa mayyitakum wa radabakum wa yabisakum ijtama'u ala qalbi ashqa rajulin wahidin minkum ma naqasa dhalika min sultani mithla janahi ba'uda. Walau anna awwalakum wa akhirakum wa hayyakum wa mayyitakum wa ratabakum wa yabisakum ijtama'u ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zadu fi sultani mithla janahi ba'uda. Walau anna awwalakum wa akhirakum wa hayyakum wa mayyitakum wa radabakum wa yabisakum sa'aluni hatta tantahi mas'alatu kulli wahidin minhum fa'adaituhum ma sa'aluni ma naqasa dhalika mimma indi kama garazi ibratin law gamasaha ahadukum fil bahri. Wa dhalika anni jawadun majidun wahidun ata'i kalamun wa azabi kalamun innama amri li shay'in idza aradtuhu An aqula lahu kun fayakun. Rawahu Muslimun wa Tirmidhi wa hassanahu wa Ibn Majah wal Baihaqi wal lafdhu lahu. Wa fi isnadi Shahr ibn Hawshab wa Ibrahim ibn Tahman wa lafdhu Tirmidhi nahwahu, illa annahu qala ya ibadi, wa yati lafdhu li Muslimin fil babi ba'dahu insha Allah ta'ala. Tawfa. Wannan hadisi mai tsawo an karɓo shi ne daga Abu Dharr al-Ghifari, yarda Allah tabbata gare shi. Shi ko ya karɓo daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Ko annahu qala, manzon Allah ya ce, yaqulu Allahu azza wa jalla, Allah mai girma da buwaya yana cewa. Kaga hadisin mu hadisi ne na qudusi. Ina Ibrahim yake? Annahu qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, yaqulu Allahu azza wa jalla, Allah mai girma da buwaya yana cewa. Kaga hadisin mu hadisi ne na kudusi ko? Madalla. Allah yana cewa, yabna Adam, ya kai dan Adam, kullukum mudhnibun, ya ku ƴan Adam, kullukum mudhnibun, dukkan ku masu zunubi ne. Dot wani dan Adam, kullukum khata'un wa khairul khata'ina tawwabuna. Dukkan ku masu zunubi ne, illa man afaitu, sai fa wanda ne yafe ma. Fastaghfiruni, to ku nemi gafara ta, a gafir lakum, sai in gafarta muku. Kaga istighfari ko? Fastaghfiruni. Don haka duk wani wanda ake amsa sunan ɗan Adam, in dai ba ma'asumi ba, su wane ne ma'asumai? Annabawan da Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko. In ka fita haka dawo, ka tsaya can, ka tsaya can, ka tsaya can waje. In dai bancin annabawan da Allah ya aiko su ne kawai ma'asumi, to duk wani ɗan Adam da kun sani yana zunubi. Ina fatar kun fahimta. To shine ya ce duk ƴan Adam, ya ku ƴan Adam, dukkan ku masu zunubi ne, illa man afaitu, sai wanda ne yafe ma. Fastaghfiruni, to ku nemi gafara ta, a gafir lakum, sai in gafarta muku. Muna roƙon Allah shi gafarta muna. Don haka duk wanda ya san yana da zunubi, to ya tashi tsaye ga neman gafarar Ubangiji. Wa kullukum, kuma dukkan ku faqirun, talakawa kuke, illa man aganaitu, sai fa wanda ne wadatar. Fas'aluni, don haka ku roƙe ni daga falalata, udikum, sai in baku. Ka gani, duk mutanen duniya talakawa ne zuwa ga Allah, kamar yadda Allah yake cewa cikin wata aya, ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara wa ila Allahi wallahu huwal ganiyyul hamid. Ya ku mutane, kaga an ka ce ayyuhan nasu, kaga kowa ya shigo. Antumul fuqara wa ila Allahi, dukkan kuma buƙata ne zuwa ga Allah. Kowa yana da buƙata. Ko sarkin kafirai, in kai kafi kowa kafirci duniya, kana da buƙata da Allah. Eh, iyaka kafircin ka wannan rashin rabo ne kawai. Antumul fuqara ila Allah, dukkan ku mabukata ne zuwa ga Allah. Wallahu, Allah huwal ganiyul hamid, shine mawadaci wanda shi ya wadata daga duk kowa. Ya mutu Allah bai rage komi ba. Shi bai buƙatar komi ga kowa, wadata gina mutlaka. Ina fatar kun fahimta. Shugaban ƙasa yana da buƙata ko baya da? Yana da buƙata. Gwamnoni suna da buƙata ko ba su da? Suna da buƙata. Ministoci suna da buƙata ko ba su da? Shugabannin jam'iyyoyi na ƙasa da na jihohi suna da buƙata ko ba su da? Suna da. Duk wani wanda kun ha gani, da sarakuna, da bakin sarkin musulmi, har ya kai ga emir, masu sanda, har ya kai ga masu gomi, har ya kai ga masu icce da masu kari, duk suna da buƙata. Ba wanda ya ishi kansa. Wannan irin wannan wadata ta keɓanta ga Allah kawai. Malaman addini suna da buƙata ko ba su da? Su nafi kowa buƙata. Me babban buƙatar malaman addini? Mutane su fahimci addini. Ita ce babban buƙatar mu. Ni yau ban ƙi duk kiristocin da an Najeriya su musulunta ba.
Duk 'yan biɗa masu bid'o'i na Najeriya ban ƙiyo su koma ahlus sunna, 'yan izala, as-salafiyuna. Duk ban ƙi, babban buƙata ta kenan. To Allah ka shiryar da mu. Don haka ga duk muna da buƙata. Yace antumul fuqara wa ila Allah wallahu huwal ganiyyu. Allah shine mawadaci, wadata mutlaka, wanda bai neman kowa ga komi. Duk kowa ya mutu, Allah bai rage da komi ba. Ina fatar kun fahimta. Hamidu kuma shine godadde, shine abin gode ma. To sai ya ce wa kullukum faqirun, dukkan ku ya ku ƴan adam, dukkan ku talakawa ne. Hadda Dangote? Dangote talaka ne. Talaka ne in aka kwatanta shi da Ubangiji. Dangote yana da buƙata wurin Allah ko baya da? Bukatu ma masu yawa, kamfunan su haɓaka, kuɗi. Hayyo Dangote bai babbe da kuɗi ba. Ka ko san in ni adda kuɗin Dangote, sallah ɗaya ka hissan. Kai katon gida nika in yi masallaci ciki. Amma kaga yau yana da yana ta faɗi tashi. Eh? Yana da so, amma ba a cewa ya hi kowa. Don ban tabbatar da ya hi ka son su ba. To Allah shiryar da mu. Yace wa kullukum faqirun, dukkan ku matalauta kuke, dukkan ku fakirai. Don haka yanka ce fakiri kakka ji haushi. Kowa fakiri ne, amma ga Allah. Illa man aganaitu, sai fa wanda ni wadatar. Ashe wa ke wadatarwa? Allah. Duk mai neman wadata ga wa ya kamata ya neme ta? Ga Allah. Wabtagu inda Allahi rizqa, ku nemi arziki wurin Allah. Yace dukkan ku talakawa ne, illa man agane, sai wanda ne wadatar. Fas'aluni, to ku roƙe ni wadata, udikum, sai in baku. Mu roƙa ko mu wuce? Allah muna roƙonka falalan nan taka wadda bata da iyaka, Allah ka zubo muna ita. Allah ka wadatar da mu daga taskar wadda bata ƙarewa. To ina yake? Wa kullukum dallun, kuma dukkan ku batattu kuke, illa man hadaitu, sai fa wanda ni shiryar. Fas'alunil huda, don ku roƙe ni shiriya, ahadikum, sai in shiryar da ku. Allah ka shiryar da mu. Don haka duk wanda ka gani in dai dan adam ne, yana bisa ga wani nau'i na bata, sai dai shiriya ta Ubangiji. Ashe in ka samu kanka cikin shiriya, ƙoƙarinka ne ko baiwa ce ta Allah? Ba ƙoƙarinka ba ne, baiwa ce ta Allah, ka gode ma Allah. Wanda ya ɓace kuma kada ka yi mai izgili, kada ka yi dariya te ba saka kacinsa ba ne, haka Ubangiji suka ke son ganinsa. Shi ke shiryarwa, shi ke ɓatarwa. Allah muna roƙonka don rahama ka shiryar da mu. Wa man istaghfarani, duk wanda ya nemi gafara ta, ai dalaba minnal magfira, ya nemi gafara daga gare ni, ya nemi gafara ta, wa huwa ya'lamu, alhali yana sane, anni zu qudratin, cewa ni ma'abuci iko ne, Allah an aghfir lahu, akan in gafarta mishi, gafartu lahu, zan gafarta mishi, wala ubali, ba tare da na kula ba. Gafarta mai ma ba komi ba ne gare, ba wata tsiya bace. Yanzu Dangote in yayi kyautar miliyan 1 yana damuwa? Bai damuwa. Amma kai in ka ba da miliyan 1, gwamnati ɗaya ka iya ɗiba miliyan 1 gare ka. Ina fatar kun fahimta. To ka gani, to haka da duk wanda ya nemi gafara ta, in ji Allah tabaraka wa ta'ala, kuma yana sani cewa ni mai iko nika akan in gafarta mishi, to Allah ce zan gafarta mai ba tare da na kula ba. Kai ya kula da cewa zunuban gafa sun daɗe, sun yi yawa, kuma daga in dai kan nemi gafara, nemi gafara Allah kawai, Allah zai gafarta ma. Walau anna awwalakum, Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa da a ce na farkonku, wa akhirakum, da na ƙarshenku, wa hayyakum, da rayayyunku, wa mayyitakum, da matattunku, wa radabakum, da ɗanyunku, wa yabisakum, da busassunku. Taufa in an ka ce na farko da na ƙarshe, shi wannan bai da gumudi ko bai da matsala. Na farko, mutane na farko tun zamanin Annabi Adam har zuwa na ƙarshe, last generation, da rayayyunku da matattunku, shi ma baya da matsala, waɗanda addare da waɗanda na mutu. Wa raɗabakum wa yabisakum, da ɗanyunku da busasshinku. To nan ne matsala. Me ma'anar da ɗanyunku da busasshinku? Su wane ne ɗanyu, su wane ne busassu cikin mutane? Sai malamai sun kai fassarori wajen guda huɗu.
Ɗanyu da busassu ana nufin da samari matasa da dattijai irinmu masu farin gemu waɗanda a bakin ramin mutuwa. Jira ɗaya muka yanzu. Yau ko gobe, yanzu ko 'yan anjima. To su ne ɗanyu. Su wane ne ɗanyu? Matasa. Su wane ne busassu? Dattijai waɗanda kamar irina na shanye ruwa na ni yanzu. Ina fatar kun fahimta. To ita a fassara ta farko da an kai ma ɗanyu da busassu. Hakan ga ɗanyu da busassu kuma malamanku da jahilanku. Malamai su ne ɗanyu, jahilai su ne busassu. Ita a fassara ta biyu. Fassara ta uku, masu ɗa'ar ku da masu saɓon Allahnku. Masu ɗa'a su ne ɗanyu, masu saɓon Allah su ne busassu. Ita a fassara ta uku. Fassara ta huɗu ta ƙarshe, musulminku da kafiranku. Musulmi su ne ɗanyu, kafirai su ne busassu. Shi ne ya ce, lau anna awwalakum, da a ce na farkonku, wa akhirakum, da na ƙarshenku, wa hayyakum, da rayayyunku, wa mayyitakum, da matattunku, wa raɗabakum, da ɗanyunku, wa yabisakum, da busassunku, ijtama'u, sun haɗu, ala qalbi ashqa rajulin wahidin minkum, sun haɗu akan kowa ya koma akan zuciyar mafi taɓewar mutum guda daga cikinku. Cikin halittun da Allah ya halitta mutane, wane ne zuciya ta tafi ta kowa bushewa? Fir'auna ko? To a ce duk mutanen duniya da na farko da na ƙarshe, da rayayyu da matattu, da ɗanyu da busassu, na fassara muku ɗanyu da busassu ko? A ce zuciya kowa ta bushe irin ta Fir'auna, babu imani, babu tausayi, babu rahama. Kai, ko yanzu muna da fir'aunoni, kun sani? Bambancin su da Fir'auna kawai ba su samu damar da Fir'auna ya samu, amma ga dukkan alama abin da wasu ke yi ba su bambanci da Fir'auna. Ni wallahi abin da nace, wafi kowa mugunta Najeriya. Mutane, wai wasu mutane dai waɗanda fi kowa mugunta. Bari mu ɗauka kafirai dunƙule. Su mun ka hiƙi mu matsayinmu na musulmi. Su an manyan maƙiyanmu kafirai ko? To wallahi ni wadda nika ji, wallahi al'azim, ko kafirai, in ina da mulki, ko kafirai ake wa abin da anna ana wa mutanen jihar Sokoto da Zamfara da Katsina da Kaduna da Niger da sauran wurare, wallahi in dai ina da wani kai in taimaka musu, zan tashi tsaye in taimaka musu. Balle a ce 'yan uwana ne, 'yan uwana ne na addini, musulmi ne 'yan uwana, 'yan uwana ne na jini ake wa haka, kuma in kawo ido in sa. Malam, ku misalta min irin bushewar zuciyar waɗannan shugabanni namu. Kuma suna da wanda suka yi. Kun san duk bala'in nan da muke ciki waɗannan shekaru, kun san duk abin da ya ja mana su? Wallahi kalma guda ce ta ja mana shi. Kalma guda ita jawo mana, ita samu cikin duk wannan bala'in. Yanzu ku kun yadda a ce ga wasu jama'a waɗanda sun gagari, kalli sojojin Najeriya. Garin su ko akwai bariki, akwai bariki na, akwai bariki Zamfara, akwai bariki Kebbi, akwai ko ina ga barikokin sojoji nan, ga su nan ɗirin ɗirin. Me taken sojojin Najeriya? Taken sojoji, me taken sojojin Najeriya? Train to kill. Iyakar training da an ka yi musu na kashe mutane. Yan sojojin da an ka wa training, shekara duk sabunta musu training aka yi. In ka yi wannan training, wata rana a koma iza ka ka yo course, ka a koma yi ma training. Training gare su da manyan su har ƙananan su. Kullun cikin yi ma sojoji training ake. Yanzu ko wahi kowa gaskiya duniya. A ce limamin Makka misali. Yanzu kai ko limamin Makka Sudaisi ya zo ya ce maka 'yan Turjin ga Turjin, 'yan Turjin ga shaggun ga 'yan Turji sun gagari sojojin Najeriya, don Allah ku kuna yadda? Mu ce Sudaisi faɗi wata wagga kan ƙarya ta ka kai. To amma ku diba ku gani. To yanzu mi gwamnati ta nuna duk inda an ka fito? Cewa waɗannan 'yan ƙwarorin Fillani da annan suna a terrorizing ɗin mutane sun fi ƙarfin sojojin Najeriya.
Yanzu iri na da a gida civilian ni ji ciyo, ina ga su sojojin da an haka don mu girma. Duk inda soja yake Najeriya, in dai ba waɗanda sun ka haɗa kai da su suna ba su kuɗi ba, su Turji na ba su kuɗi, wallahi cikin baƙin cikin wannan abin yake. Sun fi mu baƙin ciki don an maishe su baya. Ba namiji kamar soja, to yau ga suna an maishe su mata. Bello Turji ka buga ƙirji, ina sojojin suke? Ina sojojin? Ga wata matar suna ana mata waƙa, yana da bidiyon ta, tace su adda general general, in sojojin Najeriya sun ka zo, general general ɗin su kashe su. Mace haka waƙa, kawai Bello Turji waƙa. Ga yanan shekaran jiya wani clip ya hito, wani ɗebabben albarka, wai Turji yake wa waƙa, namiji, namiji, namiji maganin maza ko? Sojoji, yan soja dubu nawa a gare mu Najeriya? Duk waɗannan da a cikin daji su nawa ne? Ba wanda adda training. Iyaka ko da sama aka jeho musu bindiga, ko da cikin ƙasa ta ka hitowa, ko dan sabaran nan ka haihuwar bindiga, ko shanunsu ka haihuwa. Bindigar da ya samo ta ɗaya sun kai da rana tsaka, ba wanda ya musu training. Ko suna training? To ya za a ce mana sun rinjaye sojojin Najeriya? To wai mi jawo duk wanga abu ya zan a sun ka gagara? Wallahi kalma guda ce. Wasu sun ka buɗe baki sun ka ce ba su yadda ana kashin Fillanin nan ba, 'yan uwansu ne, a bar kashin su. Amma maimakon su yi musu magana, ku ko ku bar kashin mutane, ku bar wa matan mutane fyaɗe, ku bar an san mutane kuɗi, kuɗi ga mutane, ku bar ɗaukar mutane kuna zuwa daji, sun haka ido sun ka sa musu. Na rantse da Allah, ni ban bambanta wa'in ga mutane da Fir'auna ba. Wallahi ban san bambancin su guda da Fir'auna, ba su samu damar da Fir'auna ya samu ba. Duk wanda yana da ikon hana waɗannan abubuwan da ke gudana ya ƙyale, na rantse da Allah bai da bambanci da Fir'auna. Me amfanin wa'annan mutanen? To yanzu ga sunan da sun ka ga wuta ta taso musu. Don mu abin da an niyyar mu ko mu ko su. Sun haga wuta ta taso musu, ba ku ji an ce an tura sojoji ba? Kwana nawa? Kwana guda. Ga wata mace nan ta ce ta ga Bello Turji da idonta yana kuka. Ina bugun gaban da yake yi? Don haka ashe sojojin Najeriya suna iya ko ba su iyawa? To me hana musu yi duk inda an ka fito? Wani maƙiyi Allah, maƙiyi Muhammadu Rasulullahi, mara imani ya ce a ƙyale su su ci gaba da kashin mutane, ka a kashe su, 'yan uwansa ne. Na roƙi Allah da shi da su duk Allah ya ɗebe musu albarka. Allah ka isan mun, Allah ka isan mu al'umman musulmi. Duk wanda an ka kashe, haƙƙi na bisa kan waɗannan da sun ka hana mu sojoji yin aikin su. Ko yanzu ba don Allah sun kai ba, wuta sun haka ta taso musu. Don mu wallahi ya gaskiyar mu annan, ko mu mutu ko a bar wagga abu. Abin me amfanin rayuwar mu ana cin mutuncin 'yan uwan mu? Me amfanin rayuwar mu? Ji abin da ana wa mutane, kuma wai wani mara imani ya ce wai a ƙyale su, a ƙyale su ci gaba da wa mutane haka. To yanzu ga sunan kwana guda an tarwatsa Sububu, an tarwatsa Turji, an tarwatsa wane ne, an tarwatsa wane ne. Cikin kwana guda. Ashe ya nuna sojoji na iya ko ba su iyawa? To ya Allah, duk wanda haƙƙin ba su umarni ya rataye gare shi ya ƙi bashi, Allah ka tsine mai albarka. Allah, bala'in da ya saukan ma bayan Allah da su an ka gallaza ba, Allah ka saukan mai iri ne da shi da iyali ne. Allah kakka bari ya gama lafiya. Allah ka saka ma al'umma akai ne. Wannan rashin imani yayi yawa. Eh, ba ƴan uwanka ba, ko ubanka ya rashin gaskiya baka sa hukunta shi? Ko ubanka yayi rashin gaskiya baka sa hukunta shi? Balle wasu kaskantattu, jahilai, ɗebabbin albarka, su koma suna harassing ɗin mutane kuma kace a ƙyale su. Allah, duk wanda an haka kashe, Allah, waɗanda adda haƙƙin kare rayukan sun haƙyale, Allah ka isa musu gare su. Allah ka bi musu haƙƙin su gare su. Ya za a yi waɗanda, Allah na tuba, ya za a yi waɗannan mutane su shiga aljanna? Ku ƙyale ana kashin bayan Allah, ana tozarta musulmi. Duk waɗannan fa da ake wa wannan wulakanci, al'ummar manzon Allah ne fa, musulmi ne. Bello Turji, in ma da Bello Turji da Sububu da wane ne da Dogo Gide da Manjagara da duk ƴan iskan nan ƴan uwansu, in ma musulmi ne, me amfanin musuluncin su? Ko musulmi ne sun ridda. Domin duk wanda ya ɗebi mata ya shiga da su cikin masallaci ya yi zina da su, me ya yi? Izgili. Izgili ya yi da addini. Abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum.
Ko da musulmi ne sun kafirta, sun ridda. Hakan ga mutumin da ya ɗauki bindiga ana sallar asuba, ya zo masallaci ya buɗe ma sallah wuta, me yayi? Ya izgili da addini. Waɗannan aka ce musulmi? To waɗanda annan suna terrorizing musulmi ne. Kuma waɗanda adda ikon su hana musulmi ne, amma su ƙi hanawa. Me bambancin waɗannan da Fir'auna? Allah ka tsine musu albarka. Allah ka karya su don girman Qur'ani. Yadda sun ka bar mutane cikin wulakanci, Allah ka wulakanta su. Yadda sun ka sa mutane cikin bala'i, Allah ka izo musu nasu bala'i. Yadda sun ka bari an ka gallaza, Allah ka gallaza musu da gallazawa taka. Me amfani waɗannan mutane? Sun yi kunya, ko yanzu sun yi kunya. Wanda sun kai kunya, Allah ka kunyata su gobe kiyama. Duniya da lahira Allah ka kunyata su. Kuma Allah kakka bari su gama lahiya. Duk inda rahama take, Allah ka jaye musu ita. Duk inda sauƙi yake, Allah ka jaye musu shi. Yadda sun ka bari an ka ci mutuncin bayinka, Allah ka ci mutuncin su. Duk wanda adda haƙƙin hana ya ƙi hanawa, Allah ka ci mutunci nai. Ko wane ne ko su wane ne. Wannan abu yayi yawa. Wannan abu yayi yawa. A zo ga gida a kama magidanci, dattijo magidanci da mata tai, a kwantar da mata tai, a sadu da ita gaban ɗiyanta. A sadu da mace gaban ɗiyanta. Nan cikin jihar Sokoto an kama matar wani babban mutum. Ba sai na faɗi sunan garin ba. Da ita da 'ya'yanta biyu mata budare. An ka zo gaba gare ta aka saduwa da ɗiyan, gaban ɗiyan aka saduwa da ita. Bayan sun yi musu kaca-kaca, ran nan bayan sun gama abin da suka yi, sai sun ka bugo mijinta waya. An ka bata, shi yasa ban barin sa matan na albarka har abada. An ka bata waya, ga mijinki yi magana da. Sannu, assalamu alaikum, wa alaikum assalam. Tace ko 100 kakka ba su. Ko 100 kada ka ba su. Wallahi ko an sako ni mutuwa zani. Bakin cikin da nake tare da shi, gaban yaran ga ake saduwa da ni, gabana ake saduwa da yaran. Ko 100 kakka ba su, ka bari su kashe mu. Wallahi ko an sako ni ban da wani amfani, mutuwa zani. Zamanin wa an kawa musulma wa cin mutunci? Zamanin Muhammadu Buhari. Zamanin Muhammadu Buhari, kuma haƙƙinta da na iyalinta suna ga Muhammadu Buhari. Kuma ba ita ba, wallahi duk wanda an kawa haƙƙi na bisa kan Muhammadu Buhari. Shi ne aka ce mun ƙi kama bakinmu. Yanzu ga yanar sun ga wuta ta taso musu, ga sun to an aika sojojin. Sojoji sun yi aiki ko ba su yi ba? Sun yi aiki. Ashe ya nuna suna iyawa ko ba su iyawa? To inda an kai to me hana musu yi? Hana musu an kai to duk wanda ya hana musu, Allah ka hana mishi rahama. Duk inda rahama take, Allah ka hana mai ita. Duk inda alheri yake, Allah ka ruhe mai shi. Wanda duk ya hana mu sojoji ya aikin su inda an kai to duk abin da alheri Allah ka hana mai samu nai. Na duniya kuma da na lahira. Wannan cin mutuncin yayi yawa. Kuma suna ji ma kunnen, suna jin abin da ake wa mata. Mace yanzu ga wata nan tana kuka, ta ce an kama 'yar uwarta. Ƙato bakwai sun kawa 'yar uwarta fyaɗe, kuma sun kai bidiyotin sun ka tura ma 'ya'yanta. A wa mace fyaɗe ƙato bakwai, kuma a yi bidiyotin a tura ma 'ya'yanta. Me ake nufi? Me ake nufi? Kuma musulmi ne an kawa wannan. Duk wanda an musulmi, komi jahilcinsa ya san da fatahu Makka. Kun san da an yi fatahu Makka ko ba a yi fatahu Makka ba? Menene fatahu Makka? Cin garin Makka. Wajen jagoranci yaƙi an ka zo an ka yaƙi Makka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗan ina ne? Ɗan Makka ne, amma ya jagoranci a ce a yaƙe su. Da umarnin Allah kuma Allah ya ce ma annabi ce ya yaƙe su. Don haka ƴan uwanka in sun yi ba daidai ba, hana maka hukunta su? Illa rashin imani. Yasa Allah ya gafarta ma Albani. Albani ya ce wannan Buhari ko ga ko da cewa adali, ba wani adalci da adalcin 'yan boko ne. To mun ga adalcin 'yan boko. Allah ya tsine ma adalcin 'yan boko albarka. Adalcin 'yan boko. Me an ranar adalcin 'yan boko? Ko kafiri an kawa wannan cin mutunci ya kamata ka hidda mai haƙƙi nai. To mu komo mu fatahu Makka. Allah ya umarci manzon Allah babu zama a ta yaƙi mutanen Makka. Manzon Allah ya gitta ma Allah uzurin cewa ‘'yan uwana ne. Annabi ya zo an yi yaƙin ko ba a yi ba? Ya zo. To mi jawo fatahu Makka? Mi asababi fatahu Makka? Alƙawari an ka yi. Lokacin nan ƙabilu sai su yi alƙawarin zaman lafiya, su yi ƙawance na zaman lafiya tsakaninsu.
Mutanen Makka sun yi ƙawance na zaman lafiya da wata ƙabila, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙawancen zaman lafiya da wata ƙabila. Waɗannan ƙabilar da manzon Allah ya ƙawancen zaman lafiya da su ba musulmi ba ne, amma dai an yarjejeniyar mun yi ƙawance da ku, abokan ƙawancen mu kuke, za mu zauna lafiya. Daga cikin sharuɗan ƙawancen shine ba za mu taɓa ku ba, kuma ba za mu ƙyale wani in ya taɓa ku ba, kuma ba za ku taɓa mu ba, ba za ku ƙyale in an taɓa mu ba. Shine ƙawancen. Ina fatar kun fahimta. Waɗannan abokan ƙawancin manzon Allah, wannan ƙabila ta Laraba da manzon Allah ya ƙawance da su ba musulmi ba ne. To sun yi wannan ƙawancin, wata rana ɗaya daga cikin matansu sai ta zo Makka nan cikin kasuwa ta sai wani abu, ta duka sai wani ya kware mata abin ga haka, ya kware mata sutura. Kware sutura kawai, ba a sadu da ita ba, ya kware mata sutura kawai, tana duƙe wani ya ja suturarta, sai ta koma gida tana kuka, an ci mutuncinta, an kware mata sutura cikin kasuwa cikin mutane. An ci mutuncinta ko ba a ci mutuncinta ba? Akan wannan, ba musulma ba ce, kafira ce, bata musulunta ba. Allah ya umarci manzon Allah, alƙawarin da kun kai na zama lafiya da kafiran Makka sun walwale, an taɓa abokan ƙawancinka. Shi asababiya Allah ya umarci manzon Allah ya je ya yaƙi mutanen Makka, sun walwale alƙawarin da an kai. To yanzu kafira akan ɗaya a kware mata tufafi cikin mutane, Allah ya ce a tai a yaƙi Makka. Ina ga wagga da an ka ci zarafinta gaban 'ya'yanta? Irin ta guda ko National Bureau for Statistics wallahi ba su ƙidanya matan da an kawa fyaɗe, ba su iya ƙidanyewa. A sa National Bureau for Statistics su kawo statistics na adadin matan da an kawa fyaɗe, wallahi ba su iya kawo shi. Yaya Muhammadu Buhari zai yi da haƙƙinsu? Allah zai tambaye shi ko ba zai tambaye shi ba? Shi ya kamata a tai a nuna maka, kai Buhari tashi kai abin da ya kamata. Amma ba a ce su Bello Yabo su ban magana. Duk duniya ya hana Bello Yabo magana, duk duniya ya hana min magana. Ka kai ni duk inda za ka kai da canzan magana kuma ta fito. Na yi zama gidan yari ko ban zama gidan yari ba? To don haka ka kun gani ashe suna iyawa. Babu zargin sojojin Najeriya, dama abba a ba su ba. To Allah ka isan ma al'umma, duk al'ummar da an ka gallaza ma, da waɗanda an ka kashe, waɗanda an ka mai da an ka kashe uwayensu an ka maishe su marayu, da matan da an ka kashe mazansu an ka mai da su gauraye, da waɗanda an ka kashe ma 'ya'ya, da waɗanda an ka kashe ma 'yan uwa, da waɗanda an ka ci zarafinsu, a kama namiji da matarsa da 'ya'yansa a tafi da su cikin daji, a yi liwaɗi da shi gaban 'ya'yansa, gaban matarsa, su kuma matan a yi zina da su gaban mijin. An ci zarafinsu ko ba a ci zarafinsu ba? Duk wannan cin zarafi da an kai, Allah ka san waɗanda haƙƙi yake bisa gare, Allah ka bi musu haƙƙinsu. Allah ka bi musu haƙƙinsu. Allah ka bi musu haƙƙinsu. Waɗanda sun haƙƙale an kai musu wannan cin zarafin, Allah kada ka yi musu rahama duniya da lahira. Balle waɗanda sun kai cin zarafin. Kakka ba su bashi ya Allah, tun nan duniya gwada mana kunyatarsu. Gungun ciya, gungun banza, mutanen banza, munafukan Allah, maciya amana. Allah ka isan ma al'ummar manzon Allah gare ku. To gashi nan yanzu an tura 'yan ƙwarorin sojoji da an ka tura, ga sun tarwatsa su Bello Turji. Ashe suna iya ko ba su iyawa? Ka gani, ka gani. To Allah ya shiryar da mu. Muna roƙonka ya Allah don rahamarka, duk inda wani ɗan ta'adda yake Allah ka turmuje shi. Allah ka turmuje su ya Allah. Allah ka haɗa su da fushin sojoji, ka ba sojoji dama su kashe su ya Allah. Duk inda ɗan ta'adda yake. Ga takardu nan na yawo wai ga social media, wai Bello Turji ya rubuto yana nema a yi sulhu. Da wa aka sulhu? Sai mun ga shegin da zai sulhu da Bello Turji. Da wa aka mu matsayin mu guda da Bello Turji a ce a kashe shi, a kashe uwa tai, a kashe uba ne, a kashe duk zuri'arsu. Ya faɗi adadin mutanen da ya kashe. Wa zai sulhu da ku? Sojoji, ku ci gaba da aikin ku kawai. Tunda ashe kuna iyawa, masu ba da umarni ku ba da umarni, ko yanzu kun yi ɓarna, Allah ka isa mu mutane gare ku. A sun yi Turji ɓarna. Nesa sun kai Turji ɓarna. Duk mai ba da umarni ya ƙi ba su a gar Turji da shi. Shi yasa in za ku zaɓe, ku zaɓi mutanen kirki. Ko da yake su ma an kyauta musu zato ko, to jiwa da sun ka lalace mana. Duniya ban taɓa ganin wanda ya ba da kunya ba kamar wannan mutum. A yi ma kyakkyawar fata.
Lokacin da kun zaɓi Goodluck, wa zaɓi Goodluck don yana mutumin kirki? Wanda ya zaɓi Obasanjo, akwai wanda ya zaɓi don yana mutumin kirki? Amma gaba ɗaya an kai aggai Buhari mutumin kirki da to ga kirkin nan mun gani. Allah ka shiryar da mu. To shi da ake cewa mu yi shu. Ko mun yi shu ai ɓanna an riga an yi ta. Ko mun yi shu, to in Bello Yabo ya yi shu saura fa. Ku kuna yin shu? Ha! Bello Yabo guda nawa akwai Najeriya? To Allah ya shiryar da mu. Ƙattan banza hukuma cikin ofis kuna cin kuɗin mutane. Ƙattan banza. Ƙattan banza, Allah ka sa kuɗin nan sun kaji zama musu bala'i. Albashin da suka ansa sun ƙi yin aiki, ba su yi aikin da ya kamata ba, Allah ka sa kuɗin nan su zama musu bala'i. Duk inda sun haka su ajiye, Allah ka haɗa su da wuta. Duk abin da sun hagina, Allah ka roshe shi. Abin da sun ka tara, Allah ka ruguza shi. Yadda sun ka sa mutane cikin bala'i, Allah ka sa su cikin bala'i. Kuma ka ƙyale su ciki nai. Kada ka yi musu sauƙi ya Allah, duniya da lahira haka wa waɗannan mutane sauƙi. To mu ga karatunmu, mu ga karatu. Ga karatu. Tun shekaran jiya na samu labarin Bello Turji yana faɗa a daidaita. To da za a daidaita? Ka kashe mutane, ka ci mata cikin masallaci, ka ci a daidaita da kai. Wa ka daidaita da kai? Ka kawo uwarka mu rama abin da kawo matan mutane. Ka kawo uwarka a samu ƙatta su yi mata layi. Daidaicin mi za a yi da Bello Turji? To Allah ya shiryar da mu. To mu tafi. To ina yake? Ina yake? Yace walau anna awwalakum, da a ce na farkonku, wa akhirakum, da na ƙarshenku, wa hayyakum, da rayayyunku, wa mayyitakum, da matattunku, wa radabakum, da ɗanyunku, wa yabisakum, da busassunku, ijtama'u ala qalbi ashqa rajulin wahidin minkum, za su haɗu akan zuciyar mafi taɓewar mutum guda daga cikinku, zuciyar kowa ta koma irin ta shugabannin Najeriya. Don ni su zan buga misali da su ga bushewar zuciya. Mu aji Fir'auna ya zan bygone, bari mu yi muku magana da yaren da kuke fahimta. A ce zuciyar kowa ta ƙeƙashe ta bushe irin yadda zukatan shugabannin Najeriya na bushe. To sai Allah ya ce ma naqasa zalika min sultani. Wannan bushewar zuciya ta ku bai garge komi ga sarauta ta, mithla janahi ba'uda, ko da kwatancin fiffiken sauro. Sarauta Allah da kowa zai bushe zuciya irin yadda shugabannin Najeriya zukatansu na bushe ko? To kar ku tsauka bushewar zuciyar ku, kafircin ku zai rage mulkin Allah ko da gwargwadon fiffiken sauro. Walau anna awwalakum, kuma da a ce na farkonku, wa akhirakum, da na ƙarshenku, wa hayyakum, da rayayyunku, wa mayyitakum, da matattunku, wa radabakum, da ɗanyunku, wa yabisakum, da busassunku, ijtama'u, za su haɗu, ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, su koma akan mafi taƙawar zuciyar mutum guda da cikin al'umma manzo Allah ya kowa taƙawa. Shi manzon Allah. A ce zuciyar kowa ta koma irin zuciyar manzon Allah da taƙawa, tsoron Allah da da'a ga Allah. Kowa, su Kiristoci, su Yahudu, kowa ya koma irin zuciya ta koma irin ta manzon Allah. Sai Allah ce ma zadu fi sultani, ba su ƙara komi ga sarauta ta ba, mithla janahi ba'uda, ko da kwatancin fiffiken sauro, ba abin da ya ƙaru ga sarauta ta. Da kafircin ku da da'a ku ba ta ƙara Allah komi. Kaji wadata. Walau anna awwalakum, da a ce na farkonku, wa akhirakum, da na ƙarshenku, wa hayyakum, da rayayyunku, wa mayyitakum, da matattunku, wa radabakum, da ɗanyunku, wa yabisakum, da busassunku, sa'aluni, kowa zai samu wuri ya tsaya ya roƙi Allah duk buƙata ta yi. Kowa ya kawo, ba buƙata guda ba, duk abin da bukatocinka duniya, kowa ya tsaya ya roƙi Allah bukatoci nai. Hatta tantahi mas'alatu kulli wahidin min, har sai ya zan abin roƙon kowane ɗai ya ƙare, kowa ya kawo buƙata ta, in buƙata ta kai 1000 ga mutum guda, kowa ya kawo bukatarsa. Fa a'daituhum, Allah ya ce sai ni ba su ma sa'aluni, abin da sun ka roƙe ni. To ma naqasa zalika mimma indi, wannan abu da ni ba su bai rage komi daga abin da a wurina ba, kama garzu ibratin, kamar kafewa allura. Kun san ibra ko? Allura dunas. Wace irin allura ake kira dunas?
'Yar ƙaramar nan wadda masu ɗinkin hula ke amfani da ita. Ita ce dunas, ita ce ibra. To abin da ni ba su bai rage komi daga abin da a wurina ba, kama garzi ibratin, kamar kafewar allura, law gamasaha ahadukum, da ɗayan ku ya nutsar da ita, fil bahar, cikin teku. Ka samu 'yar allura na 'yar ƙarama wadda masu ɗinkin hula ke amfani da ita, sai ka samu teku irin Bahar Maliya, sai ka tsoma ta haka, ka taso. Ruwan da ta riƙo, ruwan da ta ɗebo ta riƙo, ya rage Bahar Maliya da wani abu? To haka 'yan Allah kowa ya tsayu da na farko da na ƙarshe, da mutane da aljannu da musulmi da kafirai, kowa da matattu da rayayyu, ya roƙi Allah buƙata ta, Allah ya biya mu kowa buƙata ta. Abinda a wurin Allah, in dunas ɗin nan ta rage tekun can da wani abu, abin da a wurin Allah ya rage. Don haka in ka tashi roƙo, ya kamata ka roƙa. Ka roƙi matsiyaci ɗan uwa ko ka roƙi wanda mawadaci? Allah ya kamata a roƙa. Wa zalika, wannan ko, anni jawadun, saboda ni mai yawan kyauta ne. Kathirul judi shine jawad, mai yawan kyauta. Majidun, kuma mai girma nake, wahidun, kuma makaɗaici. Ata'i kalamun, kyautata ina yin ta ne da magana. Wa azabi kalamun, haka azabata kuma ina yin ta ne da magana. Me ma'anar kyautata ina yin ta da magana kuma azabata ina yin ta da magana? Sai yayi bayani ya ce, inna ma amri li shay'in, kawai umurni na ga wani abu, idza aradtu, in nin nuface shi, an aqula lahu, kawai ina cewa gare shi ne, kun, zamo, fa yakunu, sai ya kasance. Don hakan ga in kyauta Allah zai ba wani bawa ko wasu bayi nai, abin da kawai zai cewa kun, ba zuwa zai ya mulmula wannan, ya haɗa wannan, ya haɗa wannan, ya haɗa wannan, abin ya zamo ba. Kawai inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun. Amruhu bainal kafi wan nuni. Umarnin Allah yana tsakanin kalmomin nan guda biyu, haruffan nan guda biyu, kun fa yakunu, sai ɗaya zamo. Hakan ga in zan wa wani azaba, ba za a kamo shi, a kalli bulala, a yi mai kaza, a buɗe cell, a sa mai handcuff, a yi, a'a, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun, cewa ɗaya zai yi kun, sai zabaniya su kama shi, sai mai kun. Shine ma'anar ata'i kalamun wa azabi kalamun. Kyauta ta in zan ba bayina kyauta, ina bashe ta ne da magana, ba sai an tsaya wata wahala ba. Ina fatar kun fahimta. Yanzu in gwamna zai ma kyauta, mi za a yi? Sai ya kire commissioner of finance. Commissioner, a tai a shirya, ina so in taimaka ma wane, a shirya agreement, ko commissioner ayyuka, ko wani commissioner dai, a shirya agreement, a tai a yi contractual agreement, a cika, a kai ma wanga ya sa hannu, a kai ma wanga ya sa hannu, kai kuma tahi, ko da baka yi aikin ƙwarai ba, ka ɗan yi wani abu dai da aka gani, in ka dawo sai ka zo ka nemi ka ƙara aiki, a tai a yi shirya voucher, a yi kaza, a yi kaza, kayan kuɗin su shigo gare ka wahala. To shi Allah ba haka ne ya kai ba, iyaka ta ya ce kun fa yakunu, sai abin ya kasance. Hakan ga in yana son ya azabtar da wani, iyaka ta ya ce kun, sai azaba ta haɗo mai. Allah ka wa waɗannan kun fa yakunu. Allah ga 'yan bindiga, ka ga yadda annan suna gallaza ma bayinka, Allah ba su yi ƙarhinka ba. Mun gani ko sojojin Najeriya ba su yi ƙarfi balle kai. Allah mun kawo ƙarar su gare ka, Allah ka halakar da su. Allah kada ka yi musu sauƙi. Ka san yadda sun ka gallaza ma bayinka, Allah ka gallaza musu. Ka san yadda sun ka saukar da musibbu akan bayinka, Allah ka saukar musu musibbu. Allah ka saukar musu musibbu ta sama. Ka fito musu da musibbu ta ƙasa. Ka tada musu musibbu ta dama da ta hagu da ta gabas da ta yamma da ta kudu da ta arewa. Allah ka gewaye su da musibbu inda ba su fita. Waɗanda na gudu, an ce wasu sun gudu sun shiga cikin ƙauyuka sun ƙetare, duk inda sun ka tai Allah ka bi su da musibbu. Allah ka bi su da bala'i. Allahumma ahsihim adada wa qatulhum bidada wa la tubqi minhum ahada. Allah da Bello Turji da 'yan group ɗinai, duk inda wani gang yake na 'yan ta'adda, Allah ka rusa su. Allah ka halakar da su. Allah ka wulakanta su. Allah ka kaskanta su. Ka saukar musu da bala'i. Ka saukar musu da musibbu. Allah ka yi musu kun fa yakunu. Waɗanda adda iko hana sun ka kiya, su ma ka haɗa da su ya Allah. Allah ka halakar da su su ma. Allah ka saukar musu da bala'i. Ka saukar musu da musiba. Allah ka gallaza musu. Allah ka sa su ƙare mulkin nan cikin ƙasƙanci da wulakanci.
Sarkin Musulmi ya ba da umarni a yi addu'a ko? To kowa ya tashi tsaye ga addu'a. Kowa. A yi ta kunuti, Sarkin Musulmi ya ce lokaci ya yi na a yi kunuti. Don haka a tashi kowane masallaci a fara kunuti. Umarnin Sarkin Musulmi ne, mun yadda da shi, mun yi da'a, sam'an wa da'atan. Masallacin su kowa a kama kunuti. Jama'a, musiba ta kai musiba ko bata kai ba? Me za ku roƙo cikin kunutin? Abu uku. Na farko, ya Allah, kaga al'umman Najeriya halin da suke ciki, Allah ka kawo musu ɗauki. Waɗanda 'yan ta'adda na kama, Allah ka ba su mafita. Waɗanda an haka kashe, Allah ka gafarta musu. Waɗanda an ka raunata, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Waɗanda an ka talauta, Allah ka saka musu. Kal Allah ka ba mutanen Najeriya mafita. Ita ce addu'ar farko. Ta biyu, waɗannan 'yan ta'adda, Allah ba su gagare ka, mun kawo ƙarar su gare ka, Allah ka halakar da su. Allah ka saukar musu da bala'i. Allah ka wa bayinka maganin su. Ita ce addu'a ta biyu da za ku yi. Addu'a ta uku, waɗannan shugabanni da na ga ana gallaza ma bayinka sun ka ƙyale, suna da iko hanawa, Allah ka saukar musu da bala'i su ma. Allah kakka ƙyale su, haƙƙin mutane da sun ka ci, Allah ka saka ma al'umma akan su. Waɗannan su ne addu'o'i uku da ake nema gare ku. Ta yi tsaye ga yi. Shege abbe kashi Bello Yabo ba. Ko na mutu ku ci gaba da yin su. Ko na mutu ku ci gaba da yin su. Duk inda kun ka motsa ku yi addu'a. Allah ka isar ma mutane ga 'yan ta'adda. Allah ka isar ma mutane ga waɗanda adda iko hana sun kai shiru, sun haƙi hanawa. Allah ka isar ma duk masu laifi ne. Allah ka isar ma mutane gare su. Waɗanda a can ga hannunsu, Allah ka ba su mafita. To addu'ar da Sarkin Musulmi ya nema a yi kenan. Tana nan muna yi, kuma ku tashi tsaye ga yi. Duk inda wannan murya tawa haka, ku tashi tsaye ga addu'o'i. Bala'i ya kai mana bala'i ya ku jama'a. Waɗanda ya kamata su hana sun ƙiya. To mu koma ma Allah mu, shi Ubangijinmu zai ji tausan mu, zai hana. Allah ka canza mana shugabanni, ka ba mu masu iya kare rayukanmu da mutuncinmu da dukiyoyinmu. Waɗannan sun nuna ba su iya, to tunda ba su iyawa, Allah ka canza mana su. Ka ba mu waɗanda sun ka fi su, ya Allah. Me aka yi da wanda bai iyawa? Taulali ɗai, taulali. Maciya amana. To Allah ya shiryar da mu. To kun ji wannan hadisin ko? Yace rawahu Muslim, Imamu Muslim ya ruwaito shi. Wa Tirmidhi, da Imamu Tirmidhi, wa hassanahu, Tirmidhi ya kyautata ce hadisi ne hasanun. Wa Ibn Majah, da Imamu Ibn Majah, wal Baihaqi, da Imamu al Baihaqi, wal lafzu lahu, lafazin na Baihaqi ne. Wa fi isnadihi, sai dai cikin isnadin hadisin Shahr ibn Haushab, akwai wani nan da ake kira Shaharu dan Haushab. Wa Ibrahim ibn Tahmana, da kuma Ibrahim dan Tahman. Me yake son ya nuna? Yana son ya nuna waɗannan masu rauni ne su a illar da aga hadisin. Wa lafzu Tirmidhi, lafazin Tirmidhi nahawuhu, ya zo da kwatancin sa, ya zo da kwatancin lafazin Baihaqi. Illa annahu qala, sai dai Tirmidhi ga nashi ya ce ya ibadi. Wa yati lafzun li Muslimin, lafazin Muslim zai zo fil babi ba'du, cikin babin da bayan wannan, insha Allah ta'ala, in Allah madaukakin sarki ya so. Kun ji wannan ko? To wannan hadisi yana da maganganu. Na farko, takharijin da Hafizul Munziri yayi akwai kurakurai ciki. Kuskure na farko, ya ce rawahu Muslim. Wannan hadisi Muslim bai cikin wannan ruwaito shi. Kaga in ya ce rawahu Muslim sai mu ɗauka hadisi ne sahihi. Madalla, Muslim bai ruwaito wannan hadisin ba, amma ya ruwaito mai kama da wannan. Kuma daga Abu Zarrin Al-Ghifari, ba shi an marwayacin hadisin ba, sahabin hadisin. Imamu Muslim ya ruwaito wani hadisi mai kama da wannan, amma ba irin wannan ba, ya saba, entirely different ga wannan. Ina fatar kun fahimta. Don hakan ga sa Muslim cikin wannan ruwaito wannan hadisin da yayi wannan kuskure ne, Allah ya gafarta mishi. Muslim bai ciki. Amma waɗanda ya ce da Tirmizi da Ibn Majah da Baihaqi duk sun ruwaito wannan hadisin. Malami nawa kenan? Malami uku, da Imamu Tirmizi da Imam Ibn Majah da Imam Al-Baihaqi rahimahumullahu. To sai yayi ishara cewa hadisin na da matsala, cewa fi isnadi Shahr ibn Haushab, cikin isnadin sa akwai Shahr dan Haushab, haka yake tabbas. Duk da isnadin da Tirmizi ya kawo, da wanda Ibn Majah ya kawo, da wanda Imam Al-Baihaqi ya kawo, duka akwai Shahr ibn Haushab cikin su. Kuma Shahr ibn Haushab mutum ne sayyi'ul hifzi, yana da munin hadda. Mutum mai raunin hadda, me sunan hadisin sa? Da'ifi.
To Shahr ibn Haushab yana cikin isnadin su su duka ukun. Sai Ibrahim ibn Tahmana da ya kawo, yana son ya nuna akwai maganganun da an kai game da Ibrahim ibn Tahmana. Tabbas an yi maganganu game da shi, amma duk an ba da amsar su. Ibrahim ibn Tahmana thiqa ne, huwa min rijalil Bukhari. Yana cikin rijalul Bukhari, thiqa ne. Don haka shi bai da illa. Don haka menene illar hadisin? Shahr ibn Haushab sayyi'ul hifzi. To a kansa an ka ce wannan hadisi hadisi ne da'ifi. Kun ji wannan? Sannan Muslim ɗin da ya ce hadisin Muslim ya da bambanci da wannan, amma ya ce wa yati lafzul li Muslimin fil babi ba'da. Allah ya kai mu in mun ƙare wannan babi, babin da zai zo bayan wannan zai kawo full text na hadisin Muslim. Za ku ji ya dai yi kama ga kalmomi, amma suna da bambanci da wannan. Don haka wannan hadisi namu hadisi ne da'ifi, duk da yake nan ya ce hasanul ligairi, ko ala ba hasanul ligairi ba ne, hadisi ne da'ifi. Don me sun ka hassana shi? La'akari da riwayar Muslim, hadisin Muslim. To wannan yana da bambanci, wurare da yawa suke da bambanci da hadisin Muslim. Don haka bai yiwa hadisin Muslim ya zan shaida gare shi. Ina fatar kun fahimta. Don haka wannan hadisi hadisi ne da'ifi. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. To ina ganin sai mu tsaya nan ko? Mun yi hadisi guda mai albarka, Allah ya sa mai albarka. Madalla. Don haka yanzu dai sojoji kun ga yanzu sun fara samun umarni. To muna yi musu addu'a, Allah ka ba su nasara. Allah ka ba sojojin Najeriya nasara. Allah ka ba sojojin Najeriya nasara. Waɗanda ragamar abin ya wakilta ga hannunsu, Allah ka karkata zukatansu zo su ba da umarni a ta yi abin da ya dace. In ko ba haka ba, mu ci gaba da gwangwada musu miyagun addu'o'i. Amma waɗannan 'yan ta'adda, Allah ba mu da buƙatar tubarsu. Tubarsu ba ta da wani amfani bayan sun gallaza ma bayinka, sun ci mutuncin mutane. Gida nawa sun haka shi? Yanzu Bello Turji ya hito, waɗanda ya kashe, ya ci zarafinsu, ya ci matan mutane da sauran, kuma ana kallo ne yana yawo bisa titi wa an yi sulhu da shi. Duk wanda ya samu sa'a Bello Turji ya kashe shi. Kun ba Bello Turji ɗaya ba, duk wanda kun ka sani 'yan ƙungiyar nan an ce sun gudu, wasu sun shigo cikin ƙauyuka, wasu sun yi Nijar. Duk inda aka ga har mutanen Nijar, ya ku mutanen Nijar, da kun gane su ku kashe. Duk inda ɗan bindiga yake, Ubangiji Allah, duk inda suke, Allah ka bi su da mutuwa. Allah ka kashe su, kuma mafi sharrin mutuwa. Allah, duk laifukan da sun ka aikata, Allah kada ka yafe musu su. Allah, laifukan su manya da ƙanana, Allah ka kama su da su. Ka azabtar da su nan duniya, ka azabtar da su gobe kiyama. Waɗanda sun ka ɗaure musu gindi da cikin jami'an gwamnati da jami'an tsaro da 'yan siyasa da sarakuna da duk wanda infomomi da duk wanda ke taimaka musu ta kowace hanya, Allah ka haɗa da shi, shi ma Allah ka sauka mishi da bala'i. Allah, duk abin da sun ka tara na dukiyar mutane da sun ka kwata, Allah ka sa ta zan rabon wuta. Da su da informant da sarakunan da suka yamma da jami'an tsaro da jami'an gwamnati, duk wanda adda hannu ga wannan ta'addanci, in kwandala ka ansa, Allah ka sa ta zama ma bala'i. Allah ka sa ta zama ma bala'i. Allah kakka bari wa'annan mutane su ƙare rayuwarsu lafiya. Allah ka fi mu sanin inda za ka tadda musu da bala'o'i, Allah ka tadda musu. Allah ka fitine su yadda sun ka fitine al'ummar manzonka. Allah ka gallaza musu yadda sun ka gallaza ma al'ummar Muhammadu Rasulullahi. Allah ka wulakanta su yadda sun ka wulakanta bayinka. Allah, yadda sun ka samu bayinka baƙin ciki, Allah ka sa musu baƙin ciki na har abada, wanda za su mutuwa da shi, kuma su haɗu da baƙin ciki nan, su haɗu da baƙin ciki gobe kiyama. Allah ka sa su wutar jahannama. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.